Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Muwaddat, sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Littafin Muwaddat, babi na 35. Hannun Ummi ta kai jikin handle ɗin ƙofar ɗakin domin buɗewa, ta ji ƙofar a rufe gam, don haka ta shiga buga ƙofar da ƙarfin gaske cikin tsananin tashin hankali tana kiran sunanta, "Muwaddat, Muwaddat." Muwaddat da ke kwance a saman faffaɗan ƙirjin Bunayya tana baccin gajiyar sex ɗin da suka yi. Ta zabura ta yi wani irin hantsulowa daga kan gadon cikin tsananin tashin hankali tana dafa ƙirjinta da duka hannuwanta tare da furta kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau mun shiga uku, Ummi ta dawo." Wani irin shu'umin kallo Bunayya ya bi ta da shi, kana ya ce, "Mun shiga uku ko kin shiga uku?" Murya tana rawa ta ce, "Duka mun shiga, daga ni har kai wallahi, irin abin da nake gudu kenan." Amma wata uwar harara ya zabga mata wanda ya sa take ta haɗiye abin da take son furta. Ƙoƙarin ɗaukar wandonsa ya saka hankalinsa a kwance, ya kai hannunsa ya janyo farar rigarsa da ke yashi ƙasa ya rataye a wuyansa. "Madam, please open the door for me." "What?" ta furta a kiɗime tana girgiza masa kai. "Don girman Allah kar ka min haka Banayya. Ba na son Ummi ta gama tare. Ka rufa mana asiri Banayya." Ta kamo hannuwansa cikin rudewa da matsanancin tashin hankali. Jikinta na sake ɗaukar rawa sakamakon sake kiran sunanta da Ummi ce. "Wadda, zo ki buɗe min ƙofar, ko jikin ne yayi tsanani?" Bata amsa ba, illa jikinta da ya kama rawa tamkar mazari. "Zo mu je, ka fita ta window." Ta yi hanyar window ɗakin da shi. Da sauri ya fisge hannuwansa da ke cikin nata yana nuna ƙirjinsa da yatsan hannunsa. "Ni ne zan fita ta window kowa?" Ta yi saurin ɗaga masa kai alamun i. "Dan Allah ka rufa mana asiri ni da kai, ban taɓa sanin haka tashin hankalin irin wannan yake ba sai yau. Kwata kwata na manta cewar yau Ummi za ta dawo." Ta karasa maganar hawaye na gangarowa bisa kuncinta. "Ka rufa min asiri Bunayya, ka taimaki rayuwata, ka rufa min asiri Bunayya." Tana maganar tana kuka tana jujjuya masa hannuwanta tamkar wata ƙaramar yarinya. Bakinta na rawa tana ƙoƙarin kai gwiwoyinta ƙasa. Ya kai hannunsa ya kamo ta, jikinsa zai rungume da ta yi saurin gocewa tana kuka. "To yanzu me kike son na yi? Ni dai gaskiya ba zan iya fita ta window ba, Allah ya sani. Ko da ko hakan ba shi da wata illa bare yana da. Yanzu haka kina sake ɓata lokaci ne har sai kin san Ummi ta fahimci wani abu. Ki buɗe ƙofar kawai ta gan mu. Ba sai na faɗa mata cewar Abi ne ya ce na taimaka in duba lafiyar ki ba. Ni dai a'a." Ummi na da saurin fahimtar abu. Hanyar bayi ta nufa da shi tana kuka. "Mu je bathroom. Don Allah kar ka ce a'a." Suna shiga suka tsaya cirko cirko suna duban juna. Shi kan Bunayya ko dar bai ji a jikinsa ba. Asali ma tsamammun idanunsa ya tsira mata yana ƙoƙarin rungume ta a jikinsa. "Madda cikin nutsu please, dukkan wani ruɗe ki samo mana mafita. Ummi fa za ta iya shigowa nan. It's better ta ganna a bedroom ɗinki a kan nan." Bata ce da shi komai ba illa hawaye da ta ci gaba da zubarwa tana ƙoƙarin barin jikinsa. Kafin ka ce mai jikinta ya sake ɗaukar zafi, hankalinta a matuƙar tashi ta fito daga cikin bayan tana kulle ƙofar tare da murɗaki ta zare. Jikinta na rawa ta shiga gyara gadon don gaba ɗaya ya hargitse a wasanninsu. Ta janyo doguwar rigarta ta sanya ta nufi ƙofar ɗakinta, wanda zuwa lokacin har Ummi ta juya da niyyar zagayowa ta duba ta ta window. Tana gama buɗe ƙofar Ummi ta juyo da wani irin sauri. Lumshe idanuwanta sai tana sisita nutsuwarta, kana ta juya a hankali tana dafa kanta da take jin yana sara mata tamkar zai cire tsabar tashin hankali. Faɗawa ta kan gado tana fidda numfashi sama-sama ta sake sanyawa jikinta natsuwa. Umman ta karaso da sauri zuwa inda take kwance, ta tsira mata ido tana kare mata kallo saboda doguwar damar da ta ga tayi. A hankali idanunta ya sauka akan kirjinta, gaban ta yi wani irin mungun-mungun faɗuwa kafin daga bisani ya shiga dokawa. Kirjinta ta ga yayi wani irin mahaukacin cikowa, yayi mata haƙe-haƙe, numfashinta na sauka a hankali. Girgiza kai ta shiga yi tana kawar da abin da ta yi ji ya tsarga mata a cikin zuciyarta. A tsanake ta shiga kallon ɗakin, still zuciyarta na dokawa wanda ta rasa abin da ya sa haka. Nan take take jin tsinkewar zuciyar, jikinta a sanye ta samu guri a gefen katifa ta zauna. Ta daga kan wadda ta maida kan cinyarta. Ta ji zafin da jikinta yayi ya ratsa ta. Ta dafa goshinta tana kiran sunanta a hankali, "Muwaddat ɗina, sannu." Shi yasa hankalin ya ki kwanciya a duk wunin yau, ashe baby na bata da lafiya. Wadda ta buɗe idanunta da ƙyar tana duban Ummi, sannan ta ƙirƙiro murmushin dole tana miƙewa da ƙyar. Ummi ta ce, "Ki yi kwanciyar ki ma, ina da ina ke miki ciwo, ko kanki ne ke ciwo?"
Ta faɗi hakan saboda ta san tana da yawan ciwon kai. Wadda da ke a tsorace ta rasa mai za ta ce mata, kai ta ɗaga mata kai saboda ita a lokacin babu abin da ke damunta sai tsananin tsoron da ke tattare da ita. Jikin Ummi na rawa ta ce, "Okay, bari na je na kawo miki magani ki sha, wannan zafin jikin naki ya wuce ka'ida." Ta ajiye kanta akan filo ta nufi ƙofar fita cikin sauri. Kai tsaye Ummi hanyar ɗakin ta ta nufa. Cikin wani sauri wadda ta zabura ta miƙe, jikinta na rawa ta buɗe ƙofar bayi ta janyo hannunsa suka fito tare da shi. Tana roƙon sa ya fita kafin umman ta dawo, amma ƙememe Bunayya ya ce bai zuwa ko ina. Aiko ta ɗaura duka hannuwanta bisa kanta ta rushe da wani irin kuka mai taɓa zuciya. Nannauyar ajiyar zuciya ya sauke da ƙarfin gaske ce, "Kin ga fa wannan shirman da kike yi, Allah shi zai saka Ummi ta fahimci wani abu. Ki natsi ki kwantar da hankalinki." Ta ɗago da sauri tana kallon sa da idanuwanta da suka gama canza kala tsabar tashin hankali. Ummi ko na shiga ɗakin ta ta nufi durowar ta da ke ajiye magunguna, ta ɗauko maganin zazzaɓi da malaria ta dawo ɗakin wadda cikin sauri. Turus ta yi tana bin su da wani irin kallo mai cike da tambayoyi iri-iri. Muryarsa a kasalan sai ya ce, "Ummi, sannu da zuwa. Yau daman kana cikin gidan ne ko yanzu ka shigo?" Bayan kirar sai ya tsotsa yana duban wadda take ƙoƙarin rinta idanuwanta, kana ta rufe fuskarta da hannuwanta ya ce, "Yanzu na shigo." "Ok, to dan ba mu guri, zan yi wa baby allura." Limshe idanunsa yana shafa sumar kansa, sannan ya soma ƙoƙarin facewa daga ɗakin. Maganin Ummi ta bata haɗe da yi mata allura, still zuciyarta na cikin taskon. Don har yanzu Ummi bata daina jin faduwar gaba ba. Kwantar da ita ta tana sake jero mata sannu. Kusan minti 10 Ummi na tare da ita kafin daga bisani ta fito ta sake nufar ɗakinta. Ummi na fita daga ɗakin ta miƙe zaune tana ɗaga hannuwanta daga sama ta shiga yi wa Allah godiya da ya rufa mata asiri. A ranta ta yi alƙawarin babu ita babu Bunayya har ƙarshen rayuwarta. Ita da shi sai dai kallon kallo, ba za ta sake barin ya kusanci inda take ba tunda ya fi ƙaunar garinta cikin tashin hankali. Kafin wani lokaci zazzaɓin jikinta ya sauka, ta dawo normal, sai dai yanayin jikinta da take jin shi wani iri kamar ba nata ba, komai a sanyaye take yin shi. Gashi ba ta jin daɗin bakinta, komai ta ci kamar za ta amayar. Da daddare yayi Al'amin ya kira ta, sai da su mu haɗa ta da ƴan uwanta suka gaisa sannan suka shiga hira, wanda duk hirar shi ne yake yin sa, amma ita daga sai ba wani abu yake faɗa mata mai daɗi ba illa sake jaddada mata yadda ta yi tasiri a rayuwarsa. Jin sa kawai take saboda gaba ɗaya zantukansa sun ishe ta, ko ma ta ce haushi suke bata, kuma a matsayin shi mai ta ɗauke su. Tana zaune Ummi ta shigo falon cikin shiga ta alfarma, duk yadda ta ɗan manyanta hakan baya hana ta yi wa mai gidanta kwalliya. Bare an yi kwana 2 ba a haɗu ba, ta faɗi hakan a zuciyarta. Tana ganin shigowar Ummi ta katsa kiran tana duban Ummi. Bayan Ummi ta samu wuri ta zauna ta ɗan dubi mu wadda ke da waye a waya. Yaya Al'amin ne, ta faɗi mata a taƙaice. Ummi ta kai hannu ta amshi wayar tana dubawa. Sunansa ta gani sannan ta shiga bincikar wayar, babu komai na aibu a ciki, idan haka ta miƙa mata wayar. "Ya jikinki yanzu? Hope you are feeling better." Ta ɗaga mata kai a hankali sannan ta shiga janta da hira tana ba ta labarin yadda bikin Mina ya kasance. "Baby wadda idan kika ga yadda bikin Fadila ya ƙayatu, abin sai ya burge ki. Sai na ji ina ma bikin ki ake yi, amarya da ango sun sha kyau har sun gaji. Ke ma dai zuwa yanzu ya kamata musamman kike ciki da Al'amin. Yaron nan na da kirki da hankali matuƙa, uwa uba yana da natsuwa, sannan ya haɗa masters ɗinsa, za ku dace da juna. Nan irin mijin da nake miki fatan samu kenan a rayuwarki, wanda na san ke ma shine irin zaɓin ki. Dogon namiji kyakkyawa mai haiba, ko ba haka ba?" Wadda ta haɗa rai sosai tana turo baki, Ummi ta ci gaba, "Amma ke sai na kamar kina basarwa a duk sanda aka yi miki maganar sa, ke kowa ya zo ki ce bai miki ba. Gashi wannan shekarar zaki ƙara karatun ki, zan so ki tsayi da mijinki. Da zarar kin gama karatun ki mu sha biki. Gaskiya ina son ki da Al'amin sosai, sai dai ba zan matsa miki ba. Idan kin ji baki son shi shikenan, sai a bashi haƙuri shi ma kamar sauran." Wadda ta yi shiru kai tana sauraron Ummi har ta gama maganar ta. Ummi ta dube ta sosai tana nazarin ta kafin daga baya ta ce, "Kin yi shiru, shi ma ba za ki aure sa ba ko? Kin fi son ki yi ta gani na ina yawon zuwa bikin mutane ni kar a zo nawa?" Wadda ta girgiza mata kai kawai alamun a'a, amma a cikin zuciyarta cewa ta lokacin da nake son aure ba a min ba sai yanzu za a dame ni, to ni ba na son yayi Al'amin. Kamar Umma ta san abin da ke zuciyarta ta ce, "Ni fa ba zan miki auren dole ba, sai wanda kike so zan baki. Idan baki son shi a bar zancen sa kawai, amma idan kin amince kin yarda da auren Al'amin, na san kowa zai ji daɗin wannan haɗin." A ƙasan zuciyarta kuwa cewa ta yi, "Ni Awul fa nake so Ummi, ba ni yayi Al'amin ba, da zaki aura min shi da kin gama min komai, da na samu Duk wani jin daɗin duniya, Awwal shine cikar burina da kwanciyar hankalina. Duk wani wanda zaki so na aura ba zai taɓa kai min kamar Awwal ba. Ba na son yayi Al'amin ɗin nan wallahi, amma Ummi kina neman takura rayuwarmu. Tunanin me yake yi mu wadda kin yi shiru kina ji na? A hankali ta buɗe bakinta ta ce, babu komai Ummi. Tunda kin amince da shi, kin yarda na aure sa. Na ji, na amince zan aure sa kai, amma ina so ki min alfarma ɗaya Ummi. Ummi ta faɗaɗa murmushinta tana murna saboda jin daɗi ta ce, wacce irin alfarma ce wannan mama na? Ki faɗa min shi, ni kuma na yi miki alƙawarin zan yi miki shi muddin bai fi ƙarfi na ba. Idan ba ni da shi zan nemo shi matuƙar akwai shi a cikin duniyar nan. Wadda ta numfasa ta runtse idanunta saboda ɗacin abin da za ta faɗa, sannan ta ce, duk abin da za a yi na aure na da yayi Al'amin har zuwa lokacin da komai za a kankama, ina son a yi shi a ɓoye cikin sirri Ummi. Ta yaya yake tunanin za a yi maganar aure cikin sirri? Waye ba kya son ya san zaki yi aure mu? Wadda ta yi shiru ta ki magana har sai da Ummi ta sake maimaitawa sannan ta ce, Awwal. Ummi, ba na son Banayya ya sani saboda ba na son ya shiga damuwa. Ba kya son ya sani saboda ba kya son ya shiga damuwa. Ummi ta sake maimaitawa tana duban ta. Ba kya son ya sani ko ke ma kina son kanin ki kamar yadda yake naci? Har za ta ce i, sai kuma ta yi saurin girgiza mata kai. Ba na son shi Ummi, amma kuma ba zan so na gansa cikin damuwa ba. Ta karasa maganar hawaye na ciccikowa a ƙwarnin idanunta. Ummi, tsakanina da Allah ba na son yayi Al'amin, amma tunda kin yarda da natsuwa da nagartar shi, wallahi na amince zan aure sa. Na san zan so shi daga baya, amma a halin yanzu gaskiya ba na son shi. Ummi ta yi saurin kamo hannunta ta ce, anya ku yarinyar nan lafiyar ki karo? Anya ko mu wadda ta baki da aljanu ko baki ce baki so? Tun tasowar ki yake samun masoya, amma kowa ya zo sai kin kawo aibin sa. Ni fa ba ni da komai Ummi, kawai dai ba na son su ne. Ta karasa maganar hawayen da take ƙoƙarin makalewa suka samu nasarar zubowa. Ummi ta ce, ashe abin har da kuka, to a bar zancen Al'amin ɗin kawai tunda shi ma baki son shi. Ta dago kanta tana duban Ummi. A'a Ummi, ni na ce na amince wallahi zan aure sa kuma zan so shi saboda shi ma ba shi da kusar da zan kisa. To shikenan, kukan ya isa haka, Allah ya yi miki albarka, zan faɗa wa Abi sai a yi masa magana ya turo magabatansa. Zancen Banayya kuma ki ajiye shi a gefe, bana son ki damu kanki saboda shi, shi yasa nake Allah Allah ya koma, kuma na san kafin ya dawo an yi komai an gama. Muwaddat, Banayya ba sa'an auren ki ba ne, ko da kina son shi ba zan bari ki aure kanin ki ba a zo yana baki ciwon kai, bare baki son shi. Idan kuma kin san ke ma kina son shi ne sai ki faɗa min. Jikinta na rawa ta girgiza mata kai tana jin yadda bugun zuciyarta ke tsananta. Ina ma za ta iya fitowa ta faɗa wa Ummi, wallahi da ta yi, domin babu wanda ya dace da ita sai ɗanta Muhammad Awwal. Sun rabu da Ummi tana cikin damuwa mara misaltuwa, gaba ɗaya komai ya tsaya mata, ta dinga jin kamar ana ƙoƙarin raba ta da rayuwarta ne, amma haka ta dinga daurewa saboda kar Ummi ta fahimci maganar ce ta haifar mata da damuwa. Tunda asirin su ya so tonuwa wadda ta kiyaye kanta da shi ta daina sakar masa fuska, bugu da ƙari kuma zancen Al'amin da kullum Ummi take damunta da shi yasa take sake nisanta kanta da shi. Abu fa kamar wasa, zazzaɓin dare saka wadda ta gaba, kullum dare da zazzaɓi take kwana, ga amai kamar za ta amayar da hanjin cikinta. Yau dai Banayya ya kawo mata ziyara saboda ya kasa haƙuri. Yanayin jikinta ya yi matuƙar firgita shi, har ya miƙe zai koma fas ɗinsa ya ɗauko kayan aikinsa don ya duba ta, sai kuma ya kasa barin ta ya koma ya kwanta a bayanta. Ya zagaye kugunta da dukkan hannuwansa da zumar washe gare zai duba ta. Special ya gano takamaiman matsalarta. Shegari bayan ya tabbatar da Ummi tana gurin duba patient ɗinta, ya haɗa ruwan allurar da zai yi mata. Ya nufi makarantar sa ya kira ta a waya. Tun daga nesa ya hango ta tana taku a natse tana yauƙi kamar ba ta son taka ƙasa. Abin da ke mugun burge shi da ita kenan, yanga da shugaba. Gashi ta tattara komai da duk wani cikakken lafiyayyen namiji ke so a jikin mace. Tana sanye cikin riga da skirt, sai a bayar da ta ɗaura a kanta da mayafin a bayar da ta lulluɓe kanta. Amma hakan bai hana ko ina na jikinta motsawa ba idan tana tafiya. Dole duk wani lafiyayyen namiji ya ganta ya kyasa haɗe da mata kallo na musamman. Idan ka ga yadda take taka masa kuwa za ka ɗauka da gangan take juya jikinta, amma kwata-kwata ita kanta bata san ma tana yi ba. Ta yi matuƙar yi masa kyau, yana kallon mutanen da ta gifta sun kasa ɗauki idanunsu a kanta saboda amsa sunanta na cikakkiyar mace. Tana riƙe da wasu takardu sai wata jaka da ta rataya a kafaɗarta, ɗayan hannunta kuma waya ce mai ɗan karen tsada. A hankali ta karaso jikin motarsa wanda shi tuni kishi ya sa shi runtse idanunsa. A hankali yake jin yadda yanayinsu ke sauyawa a kanta. Bai buɗe su ba sai da ya ji tana kwankwasa glass ɗin motar, sannan ya buɗe idanunsa da ƙyar ya buɗe mata murfin motar ta shigo ta zauna. Ya kai hannunsa ya taɓa jikinta, ya ji babu zafi kamar daren jiya. Ya soke sanyayyar ajiyar zuciya. Kin ci abinci ne? Ta girgiza masa kai kawai. Yanzu ya za a yi kenan? Magani zan baki. Ka bani kawai. Sai maganar a taƙaice. Ba zai yi na yi ba.
Baki ci komai ba. Ya soma ƙoƙarin tada motar, bata ce masa komai ba har suka bar harabar makarantar. Wani haɗaɗɗen gidan abinci ya kai ta, ya ce, "Fito mu je ki ci abinci. Ka je kawai ka siyo ka kawo min nan, idan na shiga ba zan iya ci ba." Yi shiru kamar zai yi magana, sai kuma ya share ya shiga. Ko cikakken minti 10 bai yi ba ya fito hannun sarƙe da farar leda, ya buɗe motar ya shiga, ya buɗe farar ledar abincin. Ya fito da robar da ke ɗauke da jollof ɗin fried rice a haɗe da naman kaza da salad da kabeji. Tana ganin abincin miyanta ya tsinke. Jikinta har rawa yake, ta amsa ta yi gefe da salad ɗin ta soma ci hannu baka hannu ƙwarya. Abin har ya so bashi mamaki. Ya yi shiru kawai yana kallon ta. Ta ci sosai, ya buɗe kwalin Hollandia ya mika mata, ta amsa ta sha har da ruwan. Ba tare da ɓata lokaci ba ya kamo hannunta. "Me za ka min?" Ta faɗa tana yatsa na fuska. "Ka san fa ni ba na son wannan abar, magani ka ce za ka bani na sha." Yi ƙasa da muryarsa sosai ce, "Ki yi haƙuri na yi miki allurar nan saboda yawan zazzaɓin da yake ya dame ni. Na san halinki, ba za ki taɓa faɗa wa Ummi ba. Kin ga ita kuma ba za ta san halin da yake ciki ba. Sai ni." Yi maganar yana narke mata a jiki haɗe da buso mata iskar bakinsa. Ya ci gaba da magana a rarrana saboda ya san ba magana za ta yi ba. "Idan na tafi na barki cikin wannan halin, hankali na ba zai kwanta ba baby. Ko kin fi son na tafi cikin tashin hankali?" Ta girma masa kai. "Okay, to ki bari na yi miki allura. Har gwaji na musamman nake son ne miki, amma na san ba za ki bari ba." Ta runtse idanunta gam dan kar ta ga lokacin da zai mata allurar. A hankali ya saita jijiyar hannunta ya tsira mata allurar har guda biyu, sannan ya ja motar. Ganin ba hanyar makaranta ya ɗauka ba, ta ce, "Ina za ka kai ni?" ST Hospital. "To ka maida ni makaranta kawai." Babu yadda ya iya, haka ya maida ta. Suka yi sallama ya tafi. Bayan ya gama kissing ɗinta, duk yadda ta so ta gujewa Bunayya haka ya gagara. Tana ji tana gani ya sake dawo da ita ruwa tsundum. Ana gobe jirgin su zai daga, suna kwance cikin bargo suna manne da juna, wanda a duk sanda suka kasance haka suke ɗauka kansu tamkar su ɗin ma'aurata ne. Takan manta komai da kowa har ma da matsayinsa gare sa. Bunayya ya shige jikinta sosai ina magana ƙasa ƙasa, "Dan Allah mu waje kada ki rabu da ni, ina son ki. Ki riƙe ni amana, idan kika rabu da ni mutuwa zan yi. Dan ba zan juri zama a cikin duniyar nan babu ke ba. Kada ki juya min baya, kada ki kula kowa. Ki jira ni je na karasa karatu na, shekara 2 ne kawai. Na san lokacin su Ummi za su aura min ke. Kar ki auri kowa, kar ki saurari wancan wawan da." Da ɗayan hannun da ta sa ta toshe masa baki, shi kuma ya shiga romancing ɗinta. Daman kuma babu kaya a jikinsu, haka suka yi ta ruɗe juna har dai ya biya buƙatarsa da ita. Daren ranar da Bunayya zai bar ƙasar kuwa, Muwadda ji ta yi tamkar kar su rabu da juna. Suna makale da juna a ɗakin ta, sai wani riri ta juna suke. Yayin da Bunayya ke ɗaukar mata alƙawarurruka iri-iri, amma ita ko sau ɗaya bata yi kuskuren ɗaukar masa alƙawari ba, saboda ta san ko da ta yi hakan ba cika mata za ta yi ba. Tana suna wannan dalilin yasa hawaye ya cicciko a cikin kwarnin idanunta har ya soma gangarowa bisa hancinta. Domin saukar hawayen ya ji a chest ɗinsa ya sa shi ɗago fuskarta, amma still baya ganin komai saboda hasken da bai gama gauraye ɗakin ba. Na haka ya shiga laluban kunnin wutar ɗakin ya kunna, ya tsira mata tsamammun idanunsa yana kallon ta cike da matsanancin so. Bai yi mamakin ganin yadda take zubar da hawayenta ba, saboda ya san shakuwarsu ta zarta haka. Nan take bana ya shiga goge mata hawayen ya ce, "Ki daina kukan nan, bana son kina min hasarar hawayenki. Duka abin bana kuka ba ne ai, zan dawo gare ki nan ba da jimawa ba. Ni dai ki riƙe na amana, ba zan gaji da farta miki wannan kalmar ba. Ke ce ƙarfin gwiwa na mu wadda na san idan kika tsaya min duk ta Ummu mai sauƙi ne. Sannan muddin kika fito kika sanarwa Ummi cewar kina so na, na san za ta yarda ta amince ta bar mu mu aure juna tunda tana son farin cikin ki." Wasu sabbin hawaye ne suka sake ziraro mata saboda ta san har abada ba za ta iya ba, ba za ta iya fuskantar wa Ummi wannan zancen ba. Duk da yadda take tsananin ƙaunarsa, ta gwammaci ta dangwama a haka matakar sai ta buɗe bakinta ta furta wa Ummi cewar shi take so. Tana makale da shi a jikinta, suna faranta ran juna da tsima zuciyoyinsu da salon soyayyarsu. Sai kusan asuba suka rabu da juna. Washe gari da safe da zazzaɓi dukansu suka tashi, sai dai nashi bai nuna ba sai da ya gama shirinsa cikin wasu haɗaɗɗun ƙananan kaya waɗanda suka amshi jikinsa, sai kamshi da daɗin turarensa yake zubawa. Kyawawan idanunsa wanda suka wadatu da gashi kamar yadda girarsa take suka sake fito da ainihin kyawun halittar da Allah ya yi masa. Agogonsa ya ɗauko ya ɗaura a tsintsiyar hannunsa, ya gyara sumar kanshi da yake mungun kashewa kuɗi, ya tsaya yana karewa ɗakin nasa kallo ko bai yi mantuwa ba. Ko da ya fito 11 daidai, ya nufi fat ɗin iyayen shi, bakinsa ɗauke da sallama ya shiga. Suna zaune a falon su.
Duka har da Muwaddat, wacce ko kallon inda yake bata yi ba, shi kuwa tun da ya shigo idanunsa akan ta suke. A hankali ta sauke boyayyar ajiyar zuciya, amma ta kasa ɗago kanta ta kalle shi. A hankali ya dinga aika mata da wani shiritaccen kallo na gefen idanu, sai da ya gama kare mata kallo tsaf sannan ya maida kansa gurin iyayensa. Yana masa sallama, jikinta a matuƙar sanye ta yunkura za ta tashi, ya ji tamkar ya dakatar da ita, ya ci gaba da kallonta saboda baya gajiya da kallonta, zai iya ɓata tsawon lokaci a kanta. Duk wani jin kai tattare da maskilancinsa baya tasiri a kanta, ita ɗin daban take a cikin duniyarsa, sannan ƙaddara ce mai tsada wanda bai san yadda zai misalta tsadarta ba a gurinsa. A sukane ya bi ta da kallo har sai da ta kusan ɓacewa ganinsa. Sautin muryar Abi ne ya yi saurin dawowa da shi cikin hankalinsa, ya lumshe tsumanman idanunsa yana kallon su gaba ɗaya. Abi ya so magana cikin harshensa mai laushi wanda ke nuni da nasiha: "Bunayya, na baka amanar kanka da rayuwarka, ka san kai kaɗai ne nake da duk duniya, ba ni da wani gudan jini sama da kai. Wannan ƙasar da zaka babu mu, ka ji tsoron Allah akan duk abin da zaka yi. Sannan abu mafi muhimmanci shine ibada." Ya karasa maganarsa da nasiha da ya saba yi masa a duk sanda zai bar ƙasar. Daga Ummu har Abi dariya suka kwashe da shi sosai. Ummi ta ce, "Shirarye, wato ba za ka bar sa ya faɗa ba ko?" To Ummi, idan dai ni ɗin ba kwakwalwar kifi gare ni ba, ya ci a ce na haddace wannan nasihar ta Abi. Sosai suka yi masa faɗa da nasiha. Daga ƙarshe Abi ya ce, "Burinka ya kusan cika, domin kana haɗa masters ɗinka nestin auren zan maka." Ya matso da sauri kusa da Abi don bai son Ummi ta ji. Ya yi wa Abi rada cikin kunne. Ummi ta ce, "Ka gama faɗa masa abin da zaka faɗa, na san ina zaune zan ji daga baya, don haka mai zai dame ni?" Murmushi Bunan yayi ya ce, "Ai ba wani abu ba ne na faɗa masa, cewa ne idan na haɗa masters ɗina zai aura min Muwaddat. Wannan ne kuma ba a isa ba, yaro karyarka ta sha ƙarya, Muwaddat ta yi maka girma." Ya shiga wa fuska, "Kai Ummi, ni wallahi bata wani girme ni ba. Don ko a yanzu ka bani ita shikenan, na samu mai ɗebe min kewa, amma tunda kun hana ni a sauka lafiya, ni ma bana so yanzu." "Kar ka so ta mana, mai ɗiyata za ta yi da kai, ƙaramin yaro da kai." "Wannan ba gaskiya ba ne, ai kuwa babana ba shi da makusa sai dai ta shekaru," in ji cewar Abi. Suka sake fashewa da dariya har sanda suka fito harabar gidan suna barkwanci, amma bai ga alamun Muwadda suna da niyyar fitowa su yi sallama daga shi sai ita ba. Ya ji kamar ya koma ya je ya same ta, sai dai ya share, ya ƙaraso ya runguma Ummi a jikinsa, ita ma ta rungume shi haɗe da kamo fuskarsa ta sumbaci goshinsa. "Allah ya tsare man kai, abin da aka tafi domin sa Allah ya sa a samu. Allah ya yi maka albarka, daga can ka samu min kyakkyawar sarka." Yi murmushi kai. Ummi da kanta ta buɗe masa mota ya shiga gidan, baya ya zauna. Abi ma ya shiga, direba ya tayar da motar yana ɗaga wa ummansa hannu. Ita ma hannu ta ɗaya ɗaga masa, tana tsaye har sai da ta ga fitar. Akan hanyar su ta zuwa airport, Banayya ya jiyo a hankali tare da kamo hannun Abi cikin nasa. "I have to talk again, Abi. I really has to this before everything call mess up with God. Ba zan gaji da furta muku cewar Muwaddat nake so ba, and ba zan iya cire soyayyarta a raina ba. Ni kaina ban san lokacin da na kamu da matsanancin soyayyarta ba, bare na yi tunanin cire ta. I just have to dash the love out saboda ba zan iya rayuwa babu ita ba." "Bunayya, ka yi kankanta da aure as age of 22 years. Karatu ne fi dacewa da rayuwarka, ba aure ba a halin yanzu. Baccin a wata ƙasa ka yi karatunka, da yanzu baka taka wannan matsayin da kake ba, ballantana har ka yi zancen aure. Ba ma haka ba, ka bi umarnin mahaifiyarka tukuna, tunda ta nuna ba ta son aurenka da Muwaddat." Bunayya ya ɗan lumshe idanun shi kaɗan ya buɗe ya ce, "Me yasa Abi, me yasa kai ma kake son biye wa Ummi? Abi, kai namiji ne, ka fuskanci magana ta da kyau. Idan na shiga wani hali a sanadin wannan damuwar, ku sani ku ne sanadi. San ba ni da muradin aikata zina a rayuwana, amma." "Amma me? Kana nufin zaka aikata zina kenan akan wannan maganar?" Bunayya ya girgiza masa kansa don bai san abin da zai sake faɗa wa Abi ya fahimce sa ba. Na haka yi shiru ya kasa magana. Bangaren Abi gaba ɗaya ya kasa kwakwaran motsi. Dan maganganun ɗansa sun sanyaya masa jiki. Sai dai akwai da yaushe yana mamakin yadda Bunayya yake nuna maitar son aure a zahiri. Duka nawa yake a duniya? Yaushe aka haife shi ya girma har da zai dinga kwaɗayin son aure haka? Shi yake son ya zama cikakken namiji sannan tsayayye wanda zai dogara da kansa ko bayan baya raye. Ya sani kowane daga ciki yana da amfani, aure da karatu, amma shi a sauransa baya son yana Zancen aure yanzu, ya fi son ya gama karatunsa gaba ɗaya. Shiru na yayi, ya rafka tagumi cikin zulumi da rashin sanin madafar tunaninsa. Abin da ya sani, yana matsanancin ƙaunar Muwaddad, kuma baya jin duk duniya akwai wanda ya isa ya raba tsakaninsu. Har suka isa airport, tunani bai bar sa ya huta ba. Da ƙyar samu ya fito daga cikin motar, direba ya yi saurin buɗe boot ya ciro ƙaramar akwatin kayansa yana mika masa. Don daga inda suke ko taku ɗaya ba su ƙara ba. A hankali ya kai hannunsa ya riƙe akwatin ya isa gaban Abi, suka yi sallama. Cikin sauri, don har an fara kiran mutane, ya soma tafiya yana ɗagawa Abi hannu, shi ma yana ɗaga masa. Sai kuma jikin Abi ya yi sanyin tausayin ɗan nasa. He really has to carry over everything in his life before everything called have missed, kamar yadda ya faɗa masa yanzu. So masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance.